Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, shirin da ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a kowace ranar Lahadi kamar wannan lokaci, domin faɗakarwa da ilmantarwa da kuma ba da ilimi kamar yadda aka saba, wanda muke kasancewa da mai zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro kai tsaye a cikin zauren nasa domin mu sharmi ilimi kamar yadda muka saba. Sunana Abubakar Yahaya, wadda zan jagoranci gabatar da shirin kamar yadda aka saba, kuma shiri ne wadda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku a kowane lokaci. Muke fatan Ubangiji ya saka masa da alkhairi. A yau ma muna tare da mai zauren kuma ya kimtsa domin zubar da ilimi, mu ko mun shirya ɗiba. Akan makalla, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda aka saba, mukan ɗan samu ɗan garan basa da kake shimfiɗa mana kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan. A yau me za mu buɗe shirin da shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abin da za mu buɗe shirin da shi su ne abubuwan da suke sabbaba batan ɗan adam daga kan shiryar Allah. Akwai abubuwa kamar guda 20 da malamai suka ce kowane ɗaya yana iya sabbaba ma ɗan adam bacewa daga hanyar Allah. Waɗannan abubuwa suna faruwa a cikin rayuwar mutum da gobe, na haka yakan zamanto sanadiyar ɓacewar mutane daga kan hanya. Za mu iya cewa dai hanyoyin ɓata, idan mutum ya bi su zai ɓata daga barin hanyar Allah. Amin. Abu na farko shine aljuhudu bima shara Allahu fi din. Musu da jayayya akan abin da Allah ya shar'anta. Wannan kuma lokacin da aka samu matasa a zauna a yi ta musu akan abin da Allah ya shar'anta. Wannan alama ce ta ɗan adam ya ɓata. In Allah ya shar'anta abu, ko za ka yi shi ko ba za ka yi shi ba, dole ka yi imani da shi cewa shari'ar Allah ne, ko ka aikata ko baka aikata ba. Imaninka da shi zai sa Allah ya rage maka wani abu, amma ka yi musunsa to za ka ɓace daga barin hanya. Akwai abubuwa waɗanda suke za ka ga a'a ko nafila ko wasu abubuwa da suka shafi shari'a, kaga wani ya zo yana inkarin abun kuma bai san shi ba. Wannan bata ce a fili, kana inkarin abun da baka da sani. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi akan sa. Na biyu da zai jawo maka bata shine al-inadu wa ta'annut, wato shine a faɗi abu na shari'ar Allah kuma kai tsaurin kai. Zaka ji wani yana cewa ni wannan abun ko shine zai zama sanadiyar zuwa aljanna, shi ba zai yi ba. ‘Ya'yan musulmai zaka ji suke wannan magana, ni wannan abun ko shine kaza to ni ba zan yi ba. Inad, tsaurin kai da ta'annuti ma Ubangiji zai sa ka halaka. Abu na uku shine alkibir, girman kai. Ka ji ba wanda ya isa ya gaya ma magana, ji ba wanda ya isa ya gaya ma gaskiya. In ta ma ta fantsama wani ya ce duk garin nan har baban shi yana ciki, har uwar shi tana ciki, har baffanan suna ciki, duk garin nan yana ji da wani abu a kansa. Hazar kibir, wanda inda zai kife ya mutu rubda ciki, in ba a ɗaga shi ba anan zai rube. Wallahi tallahi, da wani abu zai faru ya kife ya mutu, to yadda ya mutun nan in ba an samu wanda suka juya shi ba, ba zai iya juyu ba, ballantana a yi maganar wanka, balle ya magana zai iya sa kansa cikin likafani, balle ya magana zai iya jawo ma kansa ya sallah bayan ya mutu, ko zai iya kaiwa kansa cikin ramin kabari. Me na duk garin nan a ciki? Me wanda duk mutane ne za su maka wannan? Me na cika baki haka? Na huɗu, abin da yake sa ɗan adam ya halaka, hubbud duniya wal igtiraru biha, son duniya da ruɗuwa da ita. Za ga mutum ya kauce ma nassin Qur'ani, ya kauce ma nassin hadisi, ya kauce wa maganar malamai, ya kauce ma duk abin da wasu malamai magabata suka yi magana a kai saboda son duniyarsa. To za ka halaka. Wannan yana jawo haka. Yasa za ka ga da auratayya da kasuwanci ana sa son duniya, da mulkin siyasa da wane ne, ana sa son duniyar da yake jayar da ɗan adam ya fitar da shi daga tsarin Allah.
Wannan yana halakar da ɗan adam. Na biyar shine ittiba'ul hawa, son zuciya yana batar da ɗan adam. Kaga wani yana cewa wai ai ya biya sadaki, don haka matar shi ta ko ina ma zai sadu da ita, da ta dubura da tana haila da waye, duk son zuciya ne. Ya rinka halatta ma kansa abubuwan da Allah ya haramta ƙarara, son zuciya ne. Yana ji a kira sallah ya ƙi, yana ji a faɗi magana ya ƙi, son zuciya zai ka halaka, yana batar da mutum ɗan adam. Na shida, adamu an sami bi kitabillah, rashin riko da littafin Allah. Yau za ka ga da yawa cikin harkokinmu ba mu riƙe littafin Allah ba, a kasuwarmu ba damuwarmu ba ne sai shari'ar Allah ta zo, a auratanmu ba sai shari'ar Allah ta zo, a zamantakewarmu ba sai shari'ar Allah ta zo, a makwabtaka ba sai shari'ar Allah ta zo, kai hatta a masallaci in an ce ayi sahu za ka ga wani ba zai shiga ba, saboda rashin riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Na bakwai shine al-i'radu anis sunnah. Ga abu sunnar annabi ne, amma mutane su bijire, su kawar da kai, kai musu magana su ce ba za su yi ba, bata ce. Na takwas shine adamul i'tisamu billah, rashin riƙon Allah, ba a dogaro da Ubangiji, ba a yarda da abubuwan da Ubangiji ya ce, sai kowa camfe-camfensa yake bi. Na tara shine adamul fahamu sahih li nususi alqur'ani aw sunnah. Wannan kuma yana samun matasa wajen ilimi, waɗanda suka taso ɗaliban ilimi. Rashin samun fahimta ingantacciya akan nassoshin Qur'ani ko nassoshin hadisi yana sa ɗan adam ya tsallake addinin. Wani yasa za ka ga wani in ya fahimci wani nassi sai ya ce yanzu yana ganin ya kamata ya yaƙe ku, saboda ya samu kuskure na fahimtar nassin. A wannan shine abin da ake ciki a yanzu.
Kuma ya dogara da shi.
Shine ba shi da fahimta ingantacciya akan nusus da suka zo na Alƙur'ani. Ya halatta jinin wancan, ya kafirta wancan, ya faɗi wancan, ya yi duka, saboda yana da rashin samun ingantacciyar fahimta ta nusus. Wannan yana jawo matsala sosai. Shi yasa za ka ga da ta shanin auratayya a kashe aure, wasu su je su halatta wani abu da duk adamul fahami ne sahih, rashin fahimta ingantacciya tana kawo fasadi da yawa a cikin al'umma. Na goma shine al-ijabu bir ra'ayi, mutum ya rinka jin kawai ra'ayinsa shine, shi ma halaka zai. Duk wanda ya gaya ma a'a ba wanda ya iya sai kai, kowa bai iya ba sai kai. To wannan matsala ce babba wadda take jawo ɗan adam ya halaka da ra'ayinsa, saboda yana ganin ba wanda ya iya sai shi. Abu na 11 shine ittiba'uz zan, bin zato. Kawai in na kalle ka a sallar ka kana kaza, ko a aqidar ka, ko kuma a wani abun ɗinka, mummunan zato na, ka gane, sai in bi zato na kawai sai in maka hukunci. Wataƙila ma in ɓata ma aikin, in ce aikin kama Allah bai karɓa ba. Wannan shi ma matsala ce, yana sa ɗan adam ya halaka. Sannan abu na 12 shine al-ghuluwu fi din, wato zurfafawa, guluwi, ƙetare iyaka a cikin addini. Wato ka yi guluwi nan ma ka isa cewa ba wanda ya iya kuma ba wanda yake kan daidai. Kowa a duniya ka sallame shi a addini, kai kadai ne akan gaskiya, kai ma halaka za ka yi. Wannan shi ma hanya ce ta ɓata. Na 13, ihtiqaru ahlul haqq, ka rinka wulaƙanta masu gaskiya. Ka san mutum akan gaskiya yake amma sai ka wulaƙanta shi, zaka bata. Saboda wa ma za ba dal haqqi illa dalal, ba wani abu a bayan gaskiya sai bata. To ahlul haqqi su kake tozartawa. Ka san mutum suna da gaskiya amma ka wulaƙanta su, zaka bata. Na 14 shine alhasad. Hasada tana sa mutum ya halaka. Kullum ban yarda da kai ba, kuma kullum ina jin haushin me yasa Allah ya daga ka, kuma me yasa aka yi kaza, kuma me yasa. To ai wanda kaga Allah ya daga shi, kai baka san alakarsa da Allah ba fa. Dan me zaka shigo ciki? Baka san irin matsayinsa ba a gun Allah, amma kana masa hasada. To wannan shi ma zaka halaka. Na 15 shine az-zulmu wal baghi, wato zalunci a tsakanin mutane. Yau ka cuci wannan, gobe ka cuci wannan, gata ka cuci wannan, shikenan da haka da haka sai zalunci ya dawo maka kamar halal. Har ciwon da ake jiye ma ko ciwon da ake ji da nadamar duk za ta kau, sai ka zamanto ba ka da aiki sai dai ka rayu akan zaluntar mutane. Wannan ka halaka. Sa'annan na 16 shine at-ta'assub, bangaranci.
Ɓangaranci ko a addini, ko ɓangaranci a siyasa, ko ɓangaranci a ƙasa ƙasa, ko ɓangaranci a ƙabila, ko ɓangaranci a yanki. Shikenan wannan zai halakar da kai, don ba wanda za ka yi ma'adalci sai wanda yake tare da kai. Ta'assub. In a siyasar ku ne sai ɗan jam'iyyar ku, in a ƙungiyoyin addini ne sai ɗan ƙungiyar ku, in ɗan ta'assub kana ganin kowa ba daidai ba, to ka halaka. Duk wanda bai zo ya jona da ku ba, shi ba mutumin kirki ba ne. Ta'assub. Ana auna mutane ne da ayyuka, ba da ta'assubanci ba. In aikin mutum ya dace da sunnar Annabi da Alƙur'ani, ka yarda da shi kawai, ba yarda da. Sawa'un yana tare da kai ko ba tare da kai, a fatin ku yake ko ba a fatin ku. Amma in ka sa ta'assubanci, halaka za ka yi. Wannan yana cikin abin da yake halakar da mutane. Sa'annan na 17 shine alkadhib wa adamul wafa'i bil ahd, yin ƙarya a maganganu. Zaka halaka. Mutum ya rinka sa ƙarya, in yi alƙawari ba zai cika ba, ya yi yaudara, shi ma wannan zai halaka. Sa'annan abu na 18 shine ida'atu salah, tozarta sallah. Ba za a yi cika ta da ruku'unta ba, ba za a yi cika ta da sujjadanta ba, ba za a yi mata tsayuwa yadda ya kamata ba. Wannan shi ma hanya ce ta ɓacewar ɗan adam. Na 19 shine adamun ruju'u ila ahlil ilmi. Mutum ya zama ba ruwansa da malamai, duk abin da zai baya sa malamai a ciki. Kamar yadda wani yake gaya mana wai cewa shi ba karatun da zai je saurara na kowa, duk malamai da suke wa'azi, ce ba ruwansa da kowa. Tambaye shi ko me dalili, ya ce saboda yaushe zai zo wani ya zo ya tayar masa da hankali akan abin da yake. So adamun ruju'u ila ahli ilmi, ba ruwansa da komawa zuwa ga malamai. To shi ma wannan ya halaka, ya bata ma an gama. Dan duk wanda ba zai tuntubi ilimi ba da ma'abota ilimi a cikin sha'aninsa da aurensa da sunansa da zakkar shi da sallarsa da azuminsa da hajjinsa da duk abin da zai yi, ba zai yi wayoci malamai ba, sunansa halakakke, batacce ne kawai. Na 20 shine na ƙarshe, kasratu su'al wal jidalu bil batil li radd al haqq. Mutum ya yawaita tambaya, ya yawaita jayayya dan ya tarar, dan ya kafa barna, ya komar da gaskiya. Zaka samu mutum sai ya samu matsala ita kadai sai ya tambayi malamai sama da bakwai, kuma shi yake da munafurcin ba malamin ba. Ya je can an bashi amsa bata masa ba, ya je can ma an bashi amsa bata masa ba, ya je can kasratu su'al, ya je can ya hada malamin ya gano ya ce masa kaza ne, amsar dai tana can gidan jiya. Ya je can ma zaka halaka. Domin da haka Annabi ya ce an halakar da waɗanda suke gabaninmu saboda bi kasratu masailin wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, saboda yawan tambayoyinsu da saba ma annabawa da suka. To haka yanzu aka samu cikin wannan al'ummar, mutum ne yana sana'a, sana'ar ba ta da kyau, kowa ya santa addini, ya je wancan wajen malamin ya lauya magana, ya lauya, a bashi amsa ba ta masa daidai ba, ya sake zuwa wajen wancan, can ma din in ya je amsar haka, can ma din in ya je, ko ina ya zaga kuma ya ƙi haƙura, to zai halaka, saboda Allah ba zai ƙyale shi ba. Kasratu su'al. Waɗannan abubuwa guda 20 malamai suka ce su ne tariqud dalala, hanyar bacewa daga bin shari'ar Allah. Duk wanda ya samu kansa cikin waɗannan abubuwa, to da wuya ka same shi akan shirya, hauma hauma ce kawai. Allah ya sauke.
Amin ya Allah. Abin da ya fi damuna shine waɗannan hanyoyi guda 20 da yanzu ka gama karantowa. Kusan abin da muke gani a cikin wannan al'umman ita ce mutane suna fa bin waɗannan hanyoyi, wani kan ma da gudu yake bi.
Shi yasa muka fito da su saboda kowa ya sani hanya ce ta ɓata. Shari'ar Allah sallama mata ake. In an faɗa sai ka bi, wannan shine hutunka.
To Allah ya sauke, Allah ya hana mu bin waɗannan hanyoyi.
Yawwa. Amin.
Waɗanda suke bi, Ubangiji Allah ka dawo da su kan hanyoyi na gaskiya domin su samu rabauta a cikin rayuwarsu ta duniya da lahira. 08028111738 ko kuma 07036953846. Lambobin da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Ado Muhammad Dokoro. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nan kuwa ta alkhairi.
Barka da shigowa.
Sai dai kuna ne wanda ke tattaba da ke karamar hukumar kula na jihar Yobe.
Na'am, to kaɗan gusa gefen rediyon ka kaɗan.
Ina tambaya ga mana ba na kusa da rediyo.
To.
Misali yanzu kamar mutum ya kan ne ina son jin hankali mutum ya kama ya bar fili. Ko kai ku ya ce a raba wajen ko kuma sai Wurin nan ba za a raba shi ba, kuma a ƙarancin gurin nan da suke gani an raba gidaje, gona kuma ta rage an raba ɗaya, ɗayar a raba shi ba za a raba ba, shi kuma ya ce kuma har ba su raba ba zai bar su da Allah, kuma su ce da su da wannan lamarin gurin ban da shi ba za su ba gaskiya da gaskiya kai.
Na fahimci ka dai maganan gado ne.
Eh, ko da ne wannan gurin
Na'am.
kuma an raba su.
Shi kaɗai wurin ya rage ba a raba ba.
Ya ce kuma shi ya bari da Allah.
Na'am.
Eh, ina muku fatan alkhairi, Allah ya za ku
Amin. Amin, mun gode.
To, Allahu alam. Abin da yake magana shine gado shari'a ce ta Ubangiji ta ce a raba. An raba shi kenan, an bi Allah.
Ka'ida.
Idan duk magada ne suka yi ittifaki suka ce za su bar abu, za su yi wa mamacin ko wata sadakatu jariya ko wani abu, ko kuma kowa ya sarayar da haƙƙinsa, to wannan babu laifi saboda su ne dawo ma abota haƙƙi. Amma idan ba da wannan sharaɗin ba, to ba zai yi ba. Don haka dole ya zamanto cewa a raba. Wannan shine gaskiyar wato magana. Kuma me yasa aka raba sauran ba a raba wannan ɗin ba? Ya kamata a ce an raba shi. Wannan dai shine abin da zai ba da zaman lafiya. To amma ya ce zai bar su da Allah. To shikenan, in wanda ya bari da Allah kamar shi kuma Allah zai ɗauki matakinsa.
Gaskiya.
Babu matsala. Saboda haka in ya bari ma Allah, Ubangiji zai ɗauki mataki a kai. Na gani.
Ya ma fi masa ya bar wa Allah.
Yawwa.
Wataƙila Allah zai masa abin da ya fi
Tunda wani abin da aka same shi ba ma wani abun kirki ba ne, in an raba shi ma ba wani amfani zai wa mutane ba, kawai dai rigima ce ake ta yi a kansa, ba wani abu ba ne ba.
To Allah sauke, Allah sa sun ji wannan bayani. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abubakar ya kai da Malam Adamu da Koro, ina muku fatan alkhairi yadda kuka zo wannan gidan rediyo na Progress mai albarka, Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya.
Amin, muna godiya.
To da farko sunana Abubakar Habu Rahama Kuro baban Abdullahi, ina kiran ku daga nan anguwa uku.
To barkanka.
Godiya nake. To ina so malam ya ja hankalin matasa a wannan jiha tamu, a wannan ƙasa tamu. Malam, zan ce yanzu abin da yake faruwa shine gwamnati tana dan ba da dan wasu mukamai haka. Yawanci za ka ga yawanci matasan in sun sace su ta kaɗan abin da bai kamata ba, su haushe shi na suna ɗan zage-zage haka, suna zage shugabanni, suna faɗan abin da suke so. To shine na san wasu ba san illan abun ba. To shine nake so malam da Allah ya ja hankalin matasa masu wannan abun. Allah ta su gane gaskiya gaskiya ne. Malam, Allah mai da kai gida lafiya, tashi lafiya.
To mun gode.
To ka san tsari na addini tsari ne wadda Allah ya yi shi kuma ya turo manzonsa ya aiwata. Kafin wani ya zama shugaba a wannan zamanin, an samu shugabanci a baya. Kafin wani ya zamanto ana shugabantarsa, an samu waɗanda aka shugabanta a baya.
Na baya ƙwarai.
To ya tsarin yake a wajensu?
Na'am.
Tsarin a wajensu shi ne shi shugaba an wajabta masa ya sauke haƙƙoƙi da suka rataye da shi. Shi kuma wanda ake shugabanci an ɗora masa wajabcin ya yi biyayya. A wajen biyayyar ma manzo Allah, wani abun in ka faɗe shi a wannan zamanin, mutane za su ga kamar ma ba gaskiya kake faɗi ba, saboda girmama shugabanci da musulunci ya ba da. Kaga hadisi ya zo ƙarara ya ce shugabanci a yi masa ɗa'a. Na farko ya fara da cewa za ku samu shugabanni la yastasnuna bi sunnati. Annabi ne yake faɗi, ya ce shugabannin ba za su sunnantu da sunnata ba. Kenan wani ya nuna ba za su yi aiki ma da hadisan manzo Allah ba. Ɗaya kenan. Wala yahtaduna bi hadi, kuma ba za su shirya da shiryata ba. Kuma shugabanni ne.
To.
Manzo Allah ya faɗi haka. Sannan ya ce kuma daga cikin sifofinsu su ne za su tambaye ku haƙoƙinsu. Na uku kuma ya ce ba za su ba ku naku haƙƙin ba. Sai wani ya yi tambaya, ya tambayi manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, da me za ka umarce mu idan waɗannan irin su sun zo? Sai manzo Allah ya ce ku ba su haƙƙinsu.
Kawai.
Eh, kuma ku yi musu biyayya, kada kuma ku ɗaga makami a kansu, kuma kada ku yi musu tawaye.
Bar su da Allah.
Ko ku jira naku haƙƙin sai an je lahira.
Mm.
Abinda manzo Allah ya ɗora ma talaka.
Ya fi daɗi ma.
Sannan a hadisin sa na biyu yake cewa bayan ba su ba ku haƙƙin ba, manzo Allah ya ce ko da sun karɓi kuɗinka, ko sun karɓi kuɗinka, kai ka musu biyayya. Yana nan cikin Riyadu Salihin na hadisan nan. Yace ko da sun shugaban ya karɓi kuɗinka, to kai kai masa da'a, kada kai masa tawaye. Sannan kuma ba a yadda ka la'ance shi ba, ko ba a yadda ka zage shi ba. An zo an samu Sa'id ibn Musayyib lokacin Hajjaj ibn Yusuf shi yake shugabanci, saboda ke ƙasar zuciya irin ta abin nan Yusuf As-Saqafi, amma kiraye shi da cewa qasil qalb, haka ake kiransa ma wani lokaci, mai bushasshiyar zuciya, kuma shine shugaba. Shine ya tara talakawa da wasu shugabanni ya ce ra'aytu ru'usa qad aynat, ya ce na ga wasu kayuka sun nuna, wa inni laqata, ya ce ni ne mai yanke su, duk zan yanke.
Mm.
Shugaba ne. Amma aka taru aka samu Sa'id ibn Musayyib aka ce masa muna son za mu fito mu masa tawaye, mu masa zanga zanga. Sai shi Sa'id ibn Musayyib yake ce musu na ji hadisi ya zo, manzo Allah ya ce la ya'ti ala nasi zamanun illa man ya'ti ba'dahu ashaddu minhu.
Na'am.
Yace na ji annabi ya ce wani zamani ba zai zo kan mutane ba face na bayansa sai ya fi shi tsanani. Bisa wannan maganar ake kallon wasan kusan kutse fa muke, kullun shugabanci canzuwa yake, kuma tsananin da yake zuwa da shi ya fi na baya, sai an zo ana cewa gara wanda ya wuce da na yanzu.
Mm. Mm.
Haka ake to ai bakunan mu ne.
Wato abin yana da asali. Mm.
Wannan tsinuwar da ake ana ganin kamar gwaninta ce, ita ce take jawa. Malam Bakar, ina gaya maka cikin mutane, a cikin mutane akwai wanda manzon Allah ya ce yana kambun baka. Kaga wannan gidan rediyo?
Mm.
Wallahi in zai zo yayi Allah wa dare da shi ba zai sake aiki ba. Akwai daga cikin mutane waɗanda suke wannan. Shi yasa in duk al'umma ta karkata tana la'antar shugabanni to za su zama muku bala'i. Saboda a cikin mutanen masu maganganun akwai waɗanda suke da kambun baka, shi ma bai sani ba.
Mm.
Kambun baka fa Malam Abubakar ya kai yanzu idan dibino ya ƴaƴa ko kuma mangoro ya nuna, idan wannan mutumin ya Allah wa dare da shi, bishiya za ta iya bushewa, ba za ku amfana da 'ya'yan ba. Ya kamata mutane su sani bakunan mu fa ba abun wasa ba ne. Shi yasa manzon Allah ya ce kambun baka yana kaiwa raƙumi, yana kaiwa mutum cikin kabari bai mutu ba, yana iya kaiwa raƙumi cikin tukunya, saboda bakin zai iya kashe wannan abu.
Mm. Mm.
To idan mutanen Najeriya cikin su akwai irin waɗannan kuma aikin su tsinuwa, ina za mu je?
Halaka.
Shine maganar. Shi yasa aka hana kala'anci, kai karewar ta ma ba wai sai shugaba ba, karewar ta ma manzon Allah ya ce wayi la tasubbanna ahadan, ya ce kada ka yadda ka zagi wani mutum ɗaya, ko ma wani irin mutum ne, musulmi yake ba musulmi ba, a'a dan uwanka ne ba dan uwanka ba, kar ka zage shi. Annabi ya hana zagi, kuma cewa sibabul muslim fusuq, zagin musulmi fasikanci ne. Me yasa za a zage su? Saboda haka hasali ma wallahi za ka ga rayuwar magabata, idan ka ce za ka ɗauko ta kai magana wai akan shugabanci da ake a yanzu, kai karan kanka malam da kake magana sai an ce kuɗi shugabannin suka baka kake wannan maganganu, saboda mutane ba za su yarda ba.
Mm.
Yanzu wannan magana ma da ake, kar ka ɗauka wani zai yarda da ita, abin da zai ce shine ana ɗaure ma shugabannin gindi.
Zai halaka gaba.
Amma kuma abin da muke so a gane shine ba zai fa yiwu mutumin da yake makamai a hannunsa suke, tsaro a hannunsa yake, dukiyarku a hannunsa take, ma'aikatan lafiya a hannunsa take, inda za ku samu ilimi a hannunsa yake, dukiya da tasarrufin guraren nan duka a hannunsa yake. Ka zo ka rai ka ce a tsine masa, idan aka tsine masa tsinuwar ta kama duk waɗannan guraren, wani amfani za ku ci a kansu?
Babu.
Wannan shine matsalar da ake fuskanta. Don haka shi musulunci abin da yake so shine ko shugaba karɓan dukiyar ka ya zalunce ka, kai masa addu'ar alheri. Kuma wannan ko ana so ko ba a so sai mun faɗa. Kuma ko ma mai malam mutane za su fassara mu Allah bashi su ce an ba mu wani abu ne, ko su faɗi duk abin da za su faɗa, ba a yi ma jagoranci irin adalcin da ya kamata a masa a musulunci. A musulunci ba a zagin shugaba, ba a la'antarsa, ba a masa mummunar addu'a, fata ake ya gyaru. Misali zan baka yanzu, kana da makwabci, ba ka da fata a kansa sai dai Allah ya sa ya rasa kuɗi,
Mm.
To ai in kai Allah ya rasa kuɗi kai aka baka baka bashi ba, to kuma kai za a zaga.
Nauyi ya dawo kanka.
Ba haka ba ne?
Haka ne.
Saboda haka addu'ar ya samu, sai kai addu'ar ya zama lalatacce, fasiki lalatacce wanda ba shiryayye ba. To shikenan jafa'insa da ganin 'yan sanda da kullun da za su zo muku kanwa zai dawo wajen ka. Ko kuma kai fata makwabcinka ya zama mahaukaci. Akwai masu yin sammu don su zama, idan ya zama mahaukaci yana duka, ka san dai matarka zai fara daka ko 'ya'yanka.
Shi dai matansa.
Tunda kai ne makwabcinka, kai ne makwabcinsa. So kai addu'a mana shi ma Allah ya bashi kuɗin. Kai addu'a shi ma Allah ya mai da shi nitsatse mai tarbiyya irin ka. Kai fatan ya zamanto mutum nagari irin ka. Shikenan sai ga rayuwar ku ta yi kyau. To amma shugabanci yana jagoranci a kanka, arzikinka da komai da walwalarka duk wannan abun yana hannunsu, amma ba ka da fata sai tsinuwa. Kuma a kan menene dama cewa aka yi duk mukamai sai an raba kowa ya samu? Na?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Ai ko zamanin su Abubakar an zaɓi wasu, ba a zaɓi wasu ba. Gwamnatin Umar da ta zo ma za ta zaɓi waɗanda za su taimaka mata a gwamnatance. An zo da wani mutum ba shi da aiki sai yawan sallah, sai karatun Alƙur'ani, sai zikirullahi a masallaci. Aka zo da wani shi kuma sallar farilla ma da kirki, da kirki zuwa a yi sallah da shi. Sai aka zo da su gaban Umar, kuma Umar yana son ya zaɓi wani cabinet daga cikin gwamnati.
Na'am.
Sai ya zaɓi wannan wanda yake sallah da kyar ɗin.
Layinsa ya zo shi ma.
Ya aka ce a kaza da kaza, ga wani nan banda imani ba da aiki yana masallaci kullum sallah yake. Umar ya ce ni ba zan zaɓe shi ba. Wannan da yake zuwa sallah da kyar ɗin shi za a bama, kuma shi ɗin aka bawa. Sai aka tambayi Umar, aka ce saboda Umar ya ce saboda shi wannan mai yawan sallah a masallacin nan in an bashi amana tausayinsa ya yi yawa ba zai iya tsayar da ita ba. Shi ko wannan duk wanda ya taka doka
Zai murkushe shi.
Zai murkushe shi ba ruwansa. Saboda haka duk wanda ya taka doka zai murkushe shi, kuma murkushe mutum in ya taka doka ka murkushe shi a hukunta shi shine zaman lafiya a ƙasa. Idan ba za a bi a yanzu duk abin da ake kallo shine kamar babu doka. Ko? Rashin bin doka. Din da ana murkusa mutane akan bin doka, kowa zai sha taitayinsa. Haka ne ko ba haka ba? Da ana hukunta mutane. To wannan Umar ya kalla ya ce shi zan ba ma don shi ne in an taka doka zai hukunta mutane. Shi kuma wannan aikinsa sallah ya je ya ta yi, ya je ya ta sallarsa. Saboda shi tausayinsa ya yi yawa. Baka ga cewa annabi yake idan za a fita yaƙi a ɗabi har fajirai ba? Har fajirai a tafi da su, waɗanda ba su cika riko da addinin nan ba. Idan za a je yaƙi, don kai watakila wani tausayi ya hana kai wani abu, su kuma ba su da shi za su zartar da abu. Saboda kowa da fagensa. Saboda haka idan an zaɓi wasu an ba su mukamai, kai haƙuri, was'alullaha min fadli, ba zagi za ka yi ba, ka ce kai ma Allah ya sa naka lokacin ya zo. Kuma ma wannan mukamai da ake Taraba ba wahala ba ce. Ni yanzu wallahi ko sallar da nake ja a medical center, wallahi tallahi ina gaya maka in an samu wanda zai karɓa zan bashi. Wallahi ba ruwana, ni ma in zo in bi sallar. Kawai ka ja ni kai ta kira ina jin ka, na fi son wannan. Ni wallahi da za su karɓa ma da ina so wallahi.
Saboda nauyi.
Wallahi tallahi ai aiki ne.
Aiki.
Wanda duk sati sai ka tsaya kana ta shirye-shiryen me zaka gaya wa mutane, kuma za ka yi kuskure ko za ka yi daidai, kana cikin wannan damuwar. Wani abin burgewa ne dan an baka mukami? Ai ba abin burgewa ba ne. Kawai ka je ka yi noman ka nemi sana'a. Wannan mukaman ma duk wallahi tallahi bai kamata ma a ce wai har kana magana akan su ba. Wallahi in ba a baka ba ma shine saukin ka kai a rayuwa. Ka je ka yi sana'ar ka, ka je ka yi kasuwancin ka, ka je ka yi noma in ma menene, ka nemi abinci na halal, ka rayu kai a jagorance ka. Mas'uliyar amana da girmanta kai ba za a tambaye ka ba. Amma yanzu kaga mu a sallar ma tukunna ba kuɗin kowa muka riƙe ba. A sallar ma idan ka zo sai dai kullum a same ka tsakanin kulhuwa da wal asri, saboda wai a gurin akwai marasa lafiya, dole ka kula da haƙƙinsu. Shi yasa kake jin kullum wal asri a idza jaa a nan muke.
A ba kowa haƙƙinsa.
A ba mu kowa haƙƙinsa. Ko da kowa ya tafi. Malam me ne daɗi? Ni wallahi su karɓi limancin ma da za a karɓa wallahi ina so.
Ai ba za ka karɓa ba.
A to wannan kuma amma dai mutane wai ai ta damuwa saboda an ba mu wancan wata nauyi ne kai ba a ɗora maka ba, ci gaba. Amma dan an kira wani an bashi wata amana, wannan ni tausayin sa ma nake ji. Shi yasa na faɗa duk lokacin da aka zo aka yi sabon zaɓe sai na faɗa akan mimbari nake magana, ina cewa duk waɗanda aka zaɓe su daga kan ɗan majalisa da gwamna da ciyaman da wane ne duka, Ba a musu murna sai sun sauka lafiya tukunna.
Mm.
Ni na sha faɗin wannan.
Gaskiya ne.
Na ce ba za a maka murna ba dan ka ci gwamna, wallahi ba mai ma murna. Yanzu kan kuka ya kamata a maka da jaje.
Tab.
Akwai mutanen da yanzu bai san su ba, suna da nauyi a kansa, suna da haƙƙi a kansa.
Ƙwarai.
Ai ba wannan surutun da ake a rediyo shine shugabancin ba, ba shi ba ne. Amanar sauke ta ita ne shugabancin. So kuma dan an ɗauko ka an sake tsoma ka cikin wannan nauyin, yanzu in ka ɗauki wanda yake jagorancin local government, mutane nawa ne a ƙarƙashinsa?
Bai sani ba shi ma.
To kuma duk abin da aka bashi ne ya raba na mutanen ne, kuma ya bi gidan kowa ya ba su ne?
An baka kuɗin da baka san ma.
Na ko ba dai haka ba ne?
Haka ne.
Wannan tambayar ba zai amsa ta ba ne a lahira?
Tab.
Yanzu akwai wanda bai san shi ba kuma yana ciyaman ɗinsa, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yanzu akwai wanda gwamna bai san shi ba amma gwamnan yana jagorancin saboda kuɗinsa ne da kuɗin jihar ce. Dan me ma zan ɗauka ma kaina wannan nauyin? Billahi lazi ko ya za ku yi ba zan yi ba. Akan ma me zan zo in nema? In je lahira wanda ban san shi ba ma Allah ya turo shi ya ce yana da haƙƙi a gona, kuma ban san shi ba. Akan wannan ne zaka zo kana hawa kana ta wani zage-zage a Facebook, shirme kake wallahi, dan baka san kanka ba ne. Da ka san kanka wallahi tallahi ba za ka karɓa ba. Wallahi ba za ka karɓa ba, kuma ba za ka je ka sa kanka ciki ba. Kuma wanda aka bashi ma addu'a ya kamata ka raka shi ka ce Allah ya taimake shi ya sauke nauyin, ba tsine masa zaka yi ba. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
To Allah sauke, Allah sa sun ji wannan shawari da malam ya bayar game da wannan al'amari, za su kiyaye abin da ke kansu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Barka da neman Malam Bukar, ya ina wa malam fata alkhairi.
Muna godiya.
Ni fata alkhairi zan wa malam.
Na
Muna godiya.
Allah ya rufa asiri, Allah ya taimaka, Allah ya tsare, Allah ya
godiya hajiya.
Amin amin.
kare.
Amin amin.
Amin, mun gode hajiya.
Amin.
Taimakon da kake yi kuma Allah ya sa iyaye a mizani. Kuma Allah ya albarkace, Allah ya tabbatar mana alkhairi, Allah Ubangiji ya mana jagora.
Amin hajiya. Amin amin.
Amin.
Amin amin.
Salama.
Amin amin.
To madalla, muna godiya hajiya da fatan alheri.
Muna godiya.
Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar ya da kai da malam, ina muku fata alkhairi.
Barka da shigowa, muna godiya.
Ina jigan magabata.
Amin.
A tambaya na kama haka ga malam.
Wane ne daga ina?
Muna tare da Mustapha ne daga garin Lawanci.
Na'am.
Ina tambaya ne ga malam.
Mhm.
Tambaya na ga malam shine, shin in mutum ya shiga sallah ya yi raka ɗaya biyu ya tuna fa yana tunanin kamar ba shi da tsarki a jikinsa. Shin zai iya yankar da sallar ne ya fita ko zai jira sai an gama ya sake wata sabuwar sallah?
Mhm.
Shi ne tambaya na ɗaya. Tambaya na biyu ga malam.
Mm.
Ina tambaya ne ga shin cewa malam, mutane da dama muna yau mutum ya ɗau mutum aiki kamar na gwana haka.
Mm.
In ya yi mai aiki ya gama, sai ya ce wannan zakka da ya samu na gwana gaba ɗaya zai raba wa wanda suka masa aikin nan. Hakan ya kamata ne malam, ko kuma za a ba wa gajiyayyu ne zakka shi wannan, ba wai duk wanda ya mai aiki a gwana shi zai ba shi ba?
A matsayin tambayar ba bari in ɗan gyara maka kaɗan.
Shi ne tambaya na ga malam.
A matsayin biyansa kuɗin aikinsa ko kuma dai ya
A matsayin da ya ba biyan sa kuɗin aiki ba, a matsayin shi ya fitar masa zakka dai.
oh, ya biya madalla, shi ya biya shi kuɗinsa daban.
Eh, ya biya shi kuɗin sa wanda ya fitar masa zakka ne da sunan shi ya fitar wa zakka, kuma alhalin shi ne yana da ƙarfi.
To mun fahimta. Na'am, to mun fahimta.
Ya kamata ne ko mu dinga ba da zakka wa gajiyayyu ne?
Na'am.
Shi ne tambayar da nake so ne malam.
Na'am.
To wallahu alam. Kafin mu amsa tambayoyinsu guda biyu akan waccan magana da muka yi ta ƙarshen waɗanda suke zage-zage akan abubuwa ko shugabanci. Ina son in ƙara gaya musu cewa ba za ka yi zagi zagin ka ya sauka a banza ba. Allah zai yi hukunci a kai. Shi shugaba idan ya zalunce ka, ka zazzage shi kai duk abin da kai, za a yi shari'a ne. Ubangiji zai saka maka haƙƙoƙinka kuma zai saka masa shi ma zaginsa. Da ya kamata kowa ya san wannan. Duk zagin da kake Allah yana tara su. Duk cutar da ya maka kuma Allah yana tara su. Saboda haka kowa za a yi balance.
To, wataƙila ma
Kada ka ɗauka zagin ka yi shi a banza ya wuce, ba zai wuce ba. Kamar yadda shi ma kada ya ɗauka cutar da zai yi ya yi ta a banza ya ɗauka ta wuce, ba ta wuce ba. Dukkan mu sai Allah ya hukunta kowa.
akwai check and balance.
Yawa, kuma Allah zai yi adalci ne a kai.
To sai maganarsa cewa ya shiga sallah yana da shakku. Shi shakku so ake a jefar da shi a cikin ibada. Allah yana so ka yi bauta da yaƙini ba da shakku ba. Idan waswasi yake yi to ya watsar da waswasinsa, ya ɗauki asali cewa yana da tsarki kawai ya sallarsa. Idan ya bayyana masa cewa a cikin sallar ne tsarkin ya bayyana cewa bayi da shi, ko fitsari ya zo masa ko bayan gida, ko kuma ya sake wato tusa misali, to wannan dole ya je ya sake alwala. Kuma a wannan ma dan ya ji motsi ta duburar shi ba a cewa ya fita, manzo Allah cewa sai ya ji ƙaran fitan tusar ko kuma in ya ji warinta. Wannan ita ce hanya da manzo Allah ya bayar. Idan bai ji wannan ba to ba maganar wani abu, kawai ya ɗauka ya ƙidan al'asulu shine yayi tsarki kuma yana sallah, ya daina watsi, yayi watsi da shakkunsa. Wannan kenan. To nan sai batun cewa yana ta jaddadawa, na ji kamar yana cewa bayan an biya ma'aikatan gonan ne ya ɗauki zakka ya bawa masu aikin, ko? Shi kuma na ji yana ta jaddadawa cewa wai za a ba ma gajiyayyu. Su waye gajiyayyu? Mutumin da zai je bare ma ba gajiyayye ba ne?
Gajiyayye ne sosai.
Ai gajiyayye ne iyaka. Dan ka bashi zakka ma ka taimake shi. Na rasa su waye gajiyayyu a gurinsa, ko yana son ya ce gurgu da makaho su ne gajiyayyu.
Ni ma da zan yi magana kai da riƙe shi ne da yawa shi ba.
To in dai wannan ne yake amfani, za a samu gurgun da yake da kuɗi, za a samu makahon da yake da kuɗi.
Ƙwarai.
Don haka wannan nakasa ce, ba shi ne sharaɗin a ba mutum zakka ba, makanta ba ce, ba kuma gurgu ba ne, ba kuturta ce sharaɗin a baka zakka ba. Sharaɗin a baka zakka ka zama fakiri, ka zama miskini, ka zama wabni sabil. Waɗannan su ne wanda Ƙur'ani ya ambaci guda 8. Za ka iya samun garjejin ƙato lafiya bai da kokobo, zai kuma iya ɗaukan ka daga nan har cikin gari, amma bai da kokobo, ya cancanci a bashi zakka. Kuma za ka samu kuma makaho amma ya gaji kuɗi, yana da kuɗi, bai cancanci a bashi zakkar ba. Ya kamata mutane su gane mene gajiyar da yake magana. Mutum ya je yana roro a gona, yana maka barema, amma ka ɗauka mawadaci gajiyayye, ka ce ba gajiyayye ba ne, to ban san waye gajiyayye ba.
Ai shi ne magajiyayye.
Yawa, babban abin da ya kamata shine ya gane zakka ana ba wa nau'in mutane 8 ne. Qur'ani haka ya ambata. Ya ambaci nau'in mutane. Duk wanda aka samu a ciki aka bashi, shikenan. Idan ya maka roro bayan ka biya shi, tunda ba sharaɗi ne wannan zakkar da zaka bashi ba da ita ne aka biya shi kuɗin aiki ba. Idan da ita ne zakkar ba ta ba. Amma in bayan an biya shi haƙƙin da ya yi noma a gona ne ko ya yi roro ya gama, sannan kaga ba shi da shi kuma bai da hali, ka cire wani abu daga cikin zakkar ka bashi, wannan ta yi.
Na'am.
Gajiyayye ne, ai ma'anar gajiyayye shine wanda ya rasa, wanda bai da shi.
Mara shi.
Ba gurgu ko makaho ne ake magana ba. Za a iya samun gurgu bai da shi, za a iya samun makaho bai da shi, za a iya samun kuturu bai da shi, za a iya samun zartakeke bai da shi. Lafiyayye ne wanda ya kai ya suri mai gonan ma ya ɗauke shi, amma kuma bai da shi, za a iya bashi. Saboda haka zakka wani abu ne wanda Allah ya abu nan ɗinta, ba maganar dan na ga yana ta jajjada cewa wai za a ba su ne ko gajiyayye za a ba mu. Ba dan ya kubce ya tafi ba da ya kamata mu tambaye shi me yake nufi da gajiyayye. Mu dai gajiyayye a gurin mu shine wanda ba yi da shi, haka kuma yake a gurin Allah.
Ƙwarai.
Yawa, wanda ba shi da shi to shi Allah ya ce a ba mu zakka.
Na'am.
Amma wanda ni nake ganin zai je ya bare ma a gona,
Kai tsaye ma wannan
to wannan kam wanda zai je roron wake a biya shi, ko ya yi ɓarar masara a biya shi, wannan ai ko tambaya babu za a bashi zakka, sai dai in ba musulmi ba ne.
ko ya noma. Gaskiya.
Yawa, amma in musulmi ne dole a bashi, saboda ai ya cancanta ma a bashi.
To Allah saka da alkhairi da wannan jawabi da malami akan wannan.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barka dai Malam Bakar.
Barka da shigowa.
Na yi wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Kuna magana da Gwanin Garba.
Na'am.
Ina tambaya ne wa malam akan takaba.
Na'am.
Saboda kamar yanzu kayan mu na zamanin nan akwai atamfa da fenti da ake yota kuma a zo mu yi ɗinki mu saka stone a jiki. To, kaga kirkiri ya ƙaru, ya kamata a ce mai takaba ta dinga sa wannan kayan tana takaba ko kuwa akwai wani kaya da za ta ware kar ta sa irin wasu abu masu kyalkyali. Sai tambaya da zai wa malam. Kamar misali mu je ziyara haka gurin ɗan uwanmu sai ɗauki kuɗi ya ba mu kyauta. Kuma ya ba mu kyautar nan sai danka a hannun mutum ɗaya ko mu dukanmu ya ba mu. Amma sai mutum ɗaya nan ta ware jikinta sai ta ɓoye wani kuɗi. Sai ta fito da kaɗan sai ta raba. Yau Haka na yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin. Muna godiya.
Muna godiya. Mai takaba akwai abubuwa da aka hana ta idan tana takaba. Daga cikin abin da aka hana ta shine yin ado. An hana ta yin ado saboda har yanzu mai gidanta yana da haƙƙi wanda ya rasu. Haƙƙinsa shine ta zaman wata 4 da kwana 10 ba ta yi ado da wani zai gani ya ce an burge ba, domin haƙƙin wancan mai gidan ne har yanzu. Ɗaya kenan. Wannan yasa musulunci ya haramta. Akwai wani abu da mata da suke ado da shi kamar koya wancan zamani da ake sawa a gira, a sa a fiska, a sa a baki, sai fiska ta ɗan ƙara kyau, an hana shi. Akwai a yanzu kuma za mu iya cewa irin abin da mace in ta sa shi za su ƙara mata kyau, irin su jagira, irin su sa jambaki, irin su gazal, ka gane, duk waɗannan suna ƙara wa mace kyau ne, shi ma an tsayar da shi, ba za a yi ba. In mace mai takaba ba za ta yi wannan ba, don babu ba wanda za ta burge a yanzu, duk wannan ba za a yi ba. Sannan sai aka zo kan sutura. Za ta sa sutura ne ba suturar shuhura ba. Sutura ta shuhura ita ce wadda aka yi mata ado kowa ya gani zai ce an yaba. To mai takaba ba za ta yi wannan ba, saboda har yanzu akwai haƙƙi namijinta, ba za ta yi wannan ba. Duk kaya da ya zamanto na shuhura ne wadda mace idan ta sa su za a ce san barka, ta yi kwalliya, to duka wannan za ta bar su saboda takaba take. Wannan shine abin da ake da buƙata. To kamar yadda take faɗa, akwai ɗinki wadda ake na a sa masa stone ko yana kyalkyali. To a wannan kasan kwalliya ce, bai kamata mai takaba ta zo ta sa wannan ba. Ta yi haƙuri wata 4 da kwana 10, haƙƙin mijinta ne kuma haƙƙin Allah ne ta cika waɗannan haƙƙoƙin, ta saka kayan da ba kaya ne na shuhura ba. Domin har yanzu tana baƙin ciki da rabuwa da mai gidanta, sannan kuma wannan yin takabar haƙƙinsa ne a cikata masa ta yadda ba za a yi ado don a burge ba, har yanzu tana cikin haƙƙinsa. Amma idan ta watsar da wannan ta fara yin ado, to ya nuna kenan ta zubar da haƙƙin mijin, kamar yadda in yana da rai ba za ta je ta yi ma wani kwalliya ba sai shi ko? To yanzu kuma an katse kwalliyar sai bayan wata 4 da kwana 10 sannan ta fara shiga kwalliyar. Wannan shine abin da ya tabbata daga matan sahabbai, kamar yadda wata baiwar Allah ta yi, wato an batta ne da ciki, an gane, ta haihu bayan mijin ya rasu. Da ya ta haihu sai kawai wani ɗan uwanta ya ganta ta sha ado, sai ce mata a'a ba zai yi ba, ba zai yi ba, duk da haka dole ta cire. Bai da ilimin sanin cewa in ta haife ta gama ta kaba.
Ta gama takaba. Na'am.
Sai matsalar ta je har wajen manzo Allah, sai manzo Allah ya ce ai tunda ta haihu tana daidai da ta sa wasu kaya dan wani ya ce yana so.
Allahu Akbar.
So amma a irin wannan halin namu da muke ciki, bai kamata wata mata ta sa kaya masu stone ta rinka fitowa da kyalkyali tana kafafa. Ina ma za ta je ta? Ɗaki fa, daga ɗaki sai cikin gidanta nan Allah ya ce askinu hunna min haisu sakantum min wujdikum. Ku zaunar da su a inda da kuke zaune da su. Ta zauna a nan, ta yi ta kaba ce wannan zaman. Amma irin wasu abubuwa da ake ta yi na al'ada ba daidai ba ne su kuma. Irin a hana mace miƙe ƙafa, abin nan tattara ƙafafuwanta, a sa ta dole sai ta kalli alƙibla kullum. A'a, wani abu daban, wata mata ta zo za ta mata wanka ta sa ta cikin takaba, ba a mata wankan shiga takaba, haka nan ba wani wanka na fita takaba. Duk waɗannan abubuwa. Sannan akwai wasu almubazzaranci kuma da aka ɗauko wanda ake yi su kuma ranar fita daga takaba a yi anko. Wannan duk yahudanci ne, ba addini ba ne. Musulunci bai san wannan ba. Wanda musulunci ya sani shine kawai ranar ta zo kuma ta gama. Ta yi ma Allah godiya akan ciwon ya kawo ta wannan lokacin. So daga nan kuma za ta ci gaba da sa kayanta wanda take da buƙatar ta sa, saboda watakila wani ya gani ya ce yana so. Amma wancan halin kam zama za ta yi. Zama ma Allah ya ce ta yi.
Na'am.
Yawwa, kaga don tsananin ma ta zauna din, akwai wanda ko musulunci ma ya haramta mata ko da ta biya kujerar Makka ba za ta tafi ba aikin haji. Ya kamata a dawo da ita a ajiye ta ce wannan takabar, saboda girman haƙƙin da yake kanta a yanzu. Duk waɗannan suna nan. A banda wannan kuma akwai tambayar da ta yi na cewa ana ba su kuɗi idan sun je zumunci, sannan wacce aka danka kuɗin a hannu tana ɓoyewa ta ɗan tsakuro.
Idan ɗan takura.
To wannan cin amana ce kuma ha'inci ne.
Wataƙila wanda ya bada kuɗi ya aminta da ita a matsayin ko ita ce babbar su, wannan kuɗin za ta zo da shi ranar tashin alkiyama wanda ta ɓoye. Wallahi sai ta fito da shi a ranar tashin alkiyama, Allah ba zai taɓa bari ba. Don haka in an baka amana ta wasu mutane, to kaga yanzu wannan Malam Abubakar, yanzu irin wannan wai irin wannan suna in an zo ana magana akan shugabanni har su ma za su tsoma baki. To yanzu ita ce jagora, dan kuɗin da aka ba su ita ma ta cuce su, ina da za ta samu dama, me kake tsammanin zai faru?
Rike baitul mali.
Me kake tsammanin zai faru?
Ta zama gafiya.
To saboda haka irin waɗannan al'amura su ne ka zama haƙiƙanin mutum na haƙiƙa, to ka zama to mai amana a gurin Allah. Babu abin da Allah yake son kamar tsare amana. Hatta idanuwanmu da zukatanmu da ibadar da muke dukkan su amana ce. To yanzu ita aka ɗauka aka ba mu, amma ta cuci ‘yan uwanta, wataƙila uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ta cuce su. Wanda zai cuci ɗan uwansa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ka gaya min in an bashi amanar ƙasar nan ba zai cuce su ba.
Tabbas ne wannan.
Zai cuce su.
Sosai.
To wannan fa amana ce ta uwa ɗaya uba ɗaya cuta. An ba ku kuje ku raba, amma ya samu ke kuɗin ya zaro wasu ‘yan kaɗan. Ha'inci ne, Allah baya shiryar da masu ha'inci. Saboda haka dole ta zama ta fito da wannan kuɗin. In kuma bata fito da su ba, ina rantse ma da Allah ranar tashin alkiyama za ta fito da su. Wallahi. Kuma tunda babu kuɗi a lahira, ka san dai ba za ta je da su ba. To tunda babu kuɗi kuma Allah ya ce sai ta fito da su.
Matsalar kenan dama.
To kuɗin za a nuna su a jahannama. Kuɗin, manzo Allah haka yace in ka ci amana, kuɗin ne za a ɗauko su kana kallo a cikin jahannama daga nan waje Allah zai nuna maka ga su can kuɗin da ka ci amanan nan.
To su kuɗin 'yan wuta ne.
Eh, kuɗin suna cikin wuta. A'a, ba 'yan wuta bane kuɗin, an sa su ne a wuta.
Na'am.
Amma daga nan Ubangiji zai ce ka shiga ka ɗauko su. Kuma dole ka shiga wallahi.
Na'am.
Sai ka ɗauko ka yi kusan fitowa, sai Allah ya sake kada kuɗin su koma inda suke da, a ce koma. Manzo Allah ya ce haka za ka yi ta abadan abidina.
Ko kai za ka
Na'am.
Kai da kai za ka shiga ciki
Wanda ya ci amanan shi zai shiga ya ɗauko. Sai ya shiga in ya zo gaman zai fito sai Allah ya hankaɗa kuɗin ya mayar da su ya ce a koma. Haka za a yi ta har ranar tashin alkiyama. Don me za ka ci amanar mutane? Don me? Wannan ba wai sata bane, wannan cin amana ce, don amintuwa aka yi da ita ta raba ma 'yan uwanta. Amana ce. To ta ci amana ce. Ba wai sata ba ce. Sata kam sai ka shiga inda bai kamata ka shiga mana kake ɗauka. Wannan amana aka danka mata ta raba ma 'yan uwanta, sannan ta danne. To ranar lahira za a nuna mata amanar a jahannama. Shine wa man yagalul ya'ti bima galla yawmal qiyama. In an baku abu kafin a raba ka ɗauki wani abu ka aje, kayi gulul. Gulul manzon Allah a Alqur'ani yace ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Zai zo da abin da yayi gulul ya ɓoye a ranar tashin alkiyama. Ta ji tsoron Allah ta fito da wannan abun. Wannan shine yafi mata sauƙi.
Allah sauke, Allah ya sa masu yi su daina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar tare da Malam ina muku
Muna godiya.
Ina yi wa kuma malam da kuma al'umma iya na babban malamin mu.
Na'am.
Na'am.
Tambaya na malam, ko kuma dai kamar yadda kake faɗa kake faɗakarwa game da yadda ban ko kuɗi na ruwa na banki. To irin da ake faɗawa malam, ni na gani ne dan yanzu haka ma abin da ya sa na kira su na faɗa. Halin da wani aboki da na sani ya shiga magana yanzu haka wannan kuɗin banki na ruwan nan gaskiya ya sa yanzu haka ya dan sama baya tare.
Ya gudu.
Eh, ya saboda wannan kuɗi kuma abin da ya ja hankali na malam, ka jima kana karatu a kai kan wannan kuɗin ruwan yakan sa mutum har ya tsallake ya bar iyalansa. To malam ni na gani gaskiya shi ne kawai ya ina ma fatan alheri.
Na gode. To, mun faɗa dai ana samun masu gaskata. Kwanan baya na yi wani program ba a nan rediyon ba, a rediyon Joel FM. Na faɗi wata magana sai kawai wata mata ta bugo ta ce wallahi duk abin da na faɗa ya faru. Ita ya faru a kanta ne ta gani. So, ai ba da wasa muke ba. Kuma abin da muke faɗi ba mu ne muka faɗa ba. Abin da muke faɗi nan karantawa muke. Duk wanda ya ji ya yadda zai ga sakamakon yadda. Duk wanda yake ganin ba gaskiya muka gaya masa ba, ya ci gaba, shi ma rana za ta zo da zai gane. Maganar riba Ina gaya maka wallahi Malam Abubakar, duk ita ta lalata ƙasar nan. In banda corruption babu abin da yake barnatar da ƙasa ya lalatar da ita kamar cin riba. Corruption da za a iya cewa ya lalata komai ne, amma ina gaya maka abin da ya kai yake biye da riba wajen lalata dukiyar mutane da arzikinsu babu kamar cin riba, kuɗin ruwa babu kamar sa wanda bankuna suke. Ina gaya maka yanzu duk kuɗi da ake kallon su Allah ya kwashe musu albarka. Nassin Qur'ani fa Allah ya yi magana kuma ya fito da sunansa ƙarara a cikin nassin shi Allah ya ce yamhaqullahu riba, yamhaqullahu, ai kowa san lahu kan ko yamhaqullahu, ko baka iya larabci bare ka san Allah ne ko. To a cikin kalmar ya ce ni ne zan ɗebe albarkarta.
Daga source kenan wannan shine daga source.
Eh, ni zan kwashe, ba fa wai ma'aikacin banki ne zai kwashe ta ba, a'a, ni ne Allah zan ɗebe,
Daga asalin source ne.
ni ne zan ɗebe. To dan adam ya zo yana shakku akan wannan, ni zan ɗebe albarkar, Eh, yau ka dubi yadda abubuwa duk suka lalace.
In ji Allah.
Shi yasa zaka ga ai mai littafin nan Jarimatul Riba na Aliyu Sabun, idan ka ga yadda ya yi magana akan riba, ko littafi da ake kiransa wato Harkatul Amwal, malo hada-hadar kuɗi, littafin ya kai shafi kusan 700 da wani abu. Wallahi duk akan maganar yadda za a juya kuɗi yake. Yace duk inda kuka kai da ganin cewa kuna arziki, Allah zai wargaza ku in dai riba kuke ci. Wallahi sai Allah ya wargaza. To kaga da ya ce shi ganau ne, ba ganau da jiyau. Yanzu gashi dan uwan nasu ya gudu. To kuma mutane nawa ne aka yi gwanjan gidajensu akan wannan? Mutane nawa ne suka zama tsinannu kuma ba su mutu ba, su ma Allah yana nuna musu saboda ribar da suke ci, kuma tsinannu suke har yanzu, kuma har yanzu ba su haƙura ba, suna yi, suna nan.
Wani bai san ma abin ne da ya sa Allah ya kama shi kai kanta.
Wani bai san ma abin da ya sa Allah ya mai da shi haka ba, kuma ribar ce. Tunda ai an yi bayani, ribar nan har gardin abinci tana ragewa idan ta yawa, har iskar da take kaɗawa sai ta gurɓata muku, kai har cikin hantsar saniya in kana shayar da ita sai an kai ga wannan. Duk akwai maganganu. Manzo Allah fa cewa babin ta 70 ne. To na ƙirga guda 20 kwanan baya. Wani ya ce, wani daga ƙasar waje ma ya turo da ya kalli abin, ya ce 20 ɗin ma a bar su sun isa, kar mu kawo 30 ɗin. Na ce masa ai guda 70 manzo Allah ya faɗa, yanzu mun faɗi 20 ne illar riba. Kuma wallahi guda 20 ɗin nan ba wanda Najeriya ba ta cikinsa, dukkanmu muna nan dumu-dumu a ciki. Saboda rashin albarka kan muna gani, kuma tsada tana yi, tsada riba tana jawo tsada, kuma tana jawo masu zaman banza a ƙasa, duk illarta ne.
Duk muna ciki.
Kuma tana ɗaya daga cikin abin da suke sa kuɗi ba za su yi albarka ba. Da kuɗinka a aljihu in ka shiga baka isa leda bak ta ɗauko maka wannan kayan ba da za ka saya a kasuwa, wallahi baka isa. Yanzu ka kuɗi sun cika aljihunka tudu tudu, amma a leda bak kake riko kayan, saboda babu albarka ne, kuɗin sun zama yayi ciyawa ce kawai. Duk Allah ya kwashe albarka. Sannan kuma riba tana jawo gaba da faɗace-faɗace a ƙasa, kai tana jawo zanga-zanga ma. Duk riba tana daga cikin illolinta. Akwai abubuwa da yawa Malam Bakar wanda gashi nan ana ta yi musifu iri daban-daban, an kauce ma tsarin Allah. Daga dole za a yi ta shan wahala. Wani kuma baya son a yi masa maganar tsarin Allah, shi baya so. Dan me kullum zaka zo ka dawo mutane ka rinka cewa Allah? Eh, ai kawai a rinka cewa gwamnati. Gwamnati waye ne gwamnati? Ba mutane ba ne. Allah kuma da shari'arsa da ƙasarsa shi yasa doka ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku bata bin ƙasata bayan na gyara ta. Doka fa Allah ya sa, kuma ba a kula da wannan dokar. Ana nan ana ta bata ƙasar da abubuwa munana. Dole za mu ga muni, sai dai Allah ya sauke, amma musiba za ta iya shafan kowa, kowa, wala har mai istighfari, wallahi sai musifar wasu ta shafe shi. Haka Allah ya kaddara, amma ya ce in an je lahira zai tsare, amma dole wannan wahalhalun sai sun shafe mu, sai sun shafi kowa da kowa. Yes, Allah ya sauke.
Amin ya Allah, Allah sauke, Allah sa a daina. Ina gani a ɗan sauran lokacin a karmakallahu, muna buƙatar addu'a kamar yadda kake faɗa kullum kuma ana kan yi. Muna buƙatar a ɗan sauran lokacin namu a haɗe da waɗannan matsaloli da muka gama sauka a kai da duk wasu buƙatu na alheri, Ubangiji Allah ya biya mana baki ɗaya.
To shikenan, muna yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Muna kuma istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki, muna roƙonka ya Allah, wannan fitintunu da suke damun ƙasa, muna roƙonka ya Allah ka tsare mana su. Idan za su shirya masu yi, ka shiryar da su su daina, idan ba za su shirya ba, Allah ka ba da cin nasara a kansu. Allah, duk waɗanda suke da hannu wajen tada irin waɗannan fitintunu, munafukai da suka ɗere a gefe suke tada fitintunu, Allah ka fallashe su a gane su. Allah, muna roƙonka wannan jihar kai mata albarka, ka sanya mata albarka, ka zaunar da mu lafiya. Allah, muna roƙonka marasa lafiyar mu ka ba su lafiya, masu lafiya ka ƙara musu. Allah, muna roƙo waɗanda suke rayuwa cikin tsanani da wahala saboda sun rasa abinci. Allah, muna roƙonka ya Allah ka ba su, ka sauƙaƙa musu, domin kai ne mai ciyaswa. Wannan gidan rediyo muna roƙon Allah ya masa albarka, ya tsare masa dukkan wata fitina, da shi da ma'aikatansa duk muna roƙon Allah ya buɗa musu hanyar alheri. Allah ka sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Wannan jihar ta mu kai mata albarka, ka tsare ta ya Allah. Gidajen mu kai musu albarka, ilimin mu kai musu albarka, dukiyoyin mu kai musu albarka, kasuwannin mu kai musu albarka. Allah ka tsare mana dukkan wata fitina da ba za mu iya tsare wa kanmu ba. Ubangiji ka tsare mana abinda muka sa a gaba, ka sauƙaƙa mana shi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Face Allah saka da alkhairi. Da wannan addu'a muke dakatawa a cikin wannan shirin, kuma wani makon da mai kowa mai kuma ya kai mu. Da duka a madadin Shekaru Muhammad Dokoro da kuka gama jin tare da shi a yanzu, sai kuma wadda da tunayin kawo muku shirin wani bawan Allah, hukumar da Radio Progress ta ba da dama gabatar da shirin, sunana Abubakar Yahaya da ke fatan za mu kasance da ku wani makon ta cikin sabon shirin zauren Shekaru Muhammad Dokoro. Assalamu alaikum.